Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Ya'yan uwa, abokai maza da mata, in wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin tamu, ka daure ka mana subscribing, ka mana like, ka mana share, saboda hakan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. A yau na zo muku da wani babban muhimmin abu ne wanda gaskiya ya kamata ku sayi wa'innan coins ɗin, saboda a yanzu ko naira 1 ma ba su kai ba. Gaskiya ya kamata a ce jama'a ku daure ku je ku siya. Yawwa, gashi nan ta buɗe Latoken wallet. Yawwa, kuma coins ɗin gashi nan PBS. Ga PBS, ga free coins, ga safari, ga gold, ga BTT. Gaskiya wannan coins ɗin ya kamata a ce ku daure ku je ku siye su, sabida a yanzu duk ba wata tsada gare su ba. Wannan ne BTT ne ma yafi naira 1, amma wannan shi ma sufuri ne ma shi ma yafi naira 1. Gaskiya ya kamata abokai a daure a je a siya wannan coins ɗin, sabida coin ne mai matuƙar muhimmanci wanda in Allah da ana sa ran wanda ba da jimawa ba zai bada wani abu. Mun gode. Kuma gaskiya abokai, kun ga dai wannan babbar kasuwa wadda dai ya kamata a ce mutum ko a cikin ta ne gaskiya ya daure ya sai duk wani coin ƙanana, gashi nan, amma ta Afirka ba ta Afirka ba ce gaskiya. Gashi nan akwai manyan manyan coins a ciki da ƙanana ƙanana wanda za ka siya ka samu ka sa ran wani abun Allah ya yarda. Kun gani. A wajen market. Gashi nan free coins, gold P Explorer, gashi nan coins kala kala. Wannan coins ɗin za su siya ne nan a market. In ka trading za ka yi yanda za ka yi trading. In Allah ya yarda za mu koya muku yadda mutum zai trading da yanda zai P2P a Binance ma. Kun ga my assets earning, aka iya gayyatar mutane ka dinga samun wani percentage. Kun ga gashi nan airdrop, suna raba suna airdrop wannan coins, wannan wallet kai. Kowa da ya san airdrop gashi nan yanzu, wanda har yanzu ba a gama yanzu ake ba da shi, shi ma suna bayarwa. Ya kamata dai mutum ya daure ya karɓi wannan airdrop. Yawwa.